Assalamu alaikum. A wannan babi na ƙarshe na respiration na 13, za mu duba bambanci ne ko difference between inspired da kuma expired air, wato iskar da aka shaƙa cikin jiki da kuma wanda aka fitar da shi daga cikin jiki kenan. Idan mun ɗauki oxygen, za mu ga cewa shi iskar da ake shaƙa cikin jiki yana da kaso 21 na oxygen a cikinsa, yayin da wanda aka fitar da shi, expired air kenan, yana da guda 16 ne kawai. Shi kuma idan mun ɗau carbon dioxide, za mu ga cewa iskar da take shiga cikin jiki, wato 0.03% ne kawai take ɗauke da shi na carbon dioxide, yayin da wanda ake fitarwa cikin jiki daga jiki kuma yana ƙunshe da 4% ne na carbon dioxide. Idan ka ɗau nitrogen gaba ɗayansu, da inspired da expired ɗin, suna da 79% na nitrogen a cikin wannan iska ɗin. Sannan idan ka ɗau irin temperature ɗin iska ɗin, za ka tarar cewa shi wanda yake shiga cikin jiki temperature ɗin ta atmospheric ne, na waje ne. Shi kuma ainihin wanda yake fita daga jiki temperature ɗinsa na jiki ne, shine body temperature. Sannan idan ka ɗau humidity, wato ɗan danshin ruwa da ake samu, shi inspired air wanda yake shiga jiki, humidity ɗinsa wanda yake na waje ne dama, na atmosphere kenan, yayin da shi kuma wanda yake fita daga cikin jiki, expired air kenan, humidity ɗinsa kuma zai zama cewa yana ƙaruwa da moisture ko danshi da yake cikin lungs na huhu. Idan kuma ka ɗau air ɗin gaba ɗayansu, za ka tarar cewa shi inspired air wanda yake shiga cikin jiki cold and dry ne, wato yana da sanyi kuma yana busasshe ne. Sannan yayin da shi kuma wanda yake fitowa daga cikin jiki, expired air kenan, shi warm ne kuma moist, wato yana da wato ɗumi da kuma danshi haka. Sai tambayoyi da za su biyo bayan ƙarshen wannan darasi na respiration da muka ainihin yi. Tambaya ta farko shine ka yi defining ɗin cellular ko tissue respiration, sannan da shi ma external respiration ɗin da kuma breathing gaba ɗaya. Sannan menene anaerobic respiration? Menene wato aerobic respiration? Ka ba da misali da yadda ya dace. Sannan ka iya yin describing ko bayyana wato ɗan chemical process na cellular respiration. Menene amfanin ATP a jiki? Idan kai za ka iya yin table, ka kawo bambanci tsakanin aerobic respiration da anaerobic respiration. Sannan za ka yi defining ɗin waɗannan term ɗin, ka yi bayanin su: internal respiration, external respiration, ta yaya shi mammal yake samun oxygen ɗinsa ya kuma fitar da carbon dioxide, mechanism of respiration kenan. Sannan me ake ka yi illustration ɗin account ko wani gwaji da za ka yi, ka yi demonstration ɗin experiment a small plant growing in a pot, wani ɗan ƙaramin tsiro da yake ainihin girma a ɗan wani abun nan haka, tukunya haka. Sannan ka yi bayanin structural features, wasu sassa kenan a jikin kifi kenan, gills na fish da kuma lungs na mammals haka. Sannan ta yaya waɗannan yanayin nasu, features ɗinsu yake contributing da ta yadda ake samun musayar iska ya zama inganta, efficient kenan. Ka yi bayani how inadequate supply of oxygen offer affect tissue respiration, ta yadda idan babu oxygen ya yake shafar ainihin wato respiration kenan na cikin jiki. Sannan tambaya ta huɗu, ka yi amfani ka bayyana uses of anaerobic respiration guda huɗu a industry. Sannan wane condition ne glycogen ake converting ɗinsa to glucose ya producing ɗin ATP? Sannan ta yaya oxygen yake zuwa huhu, sannan yake shiga cikin jini, blood stream kenan, da kuma yake ma shiga mammal, wato liver na mammal. Sannan tambaya ta gaba, ka yi bayanin what happen when oxygen is not sufficient in the active muscles. Idan babu isasshen wato oxygen a muscles ɗin da yake motsi, me yake faruwa? Ka yi bayani wato da yake aiki.
Sannan a taƙaice, briefly kenan, ka yi bayani akan importance na respiration a plant da ainihin animals. Plant da animals. Tambaya ta ƙarshe, ka yi describing ɗin process of inhalation, wato shine inspiration kenan a mutum. Sannan describe briefly process ɗin gaseous exchange in the shoot system of flowering plant, shoot system, ya suke musayar iska ɗinsu. Sannan ka yi describing an experiment, ka yi demonstrating ɗin effect na distilled water on mammalian red blood cells, a mammalian red blood cells. Sannan za ka yi listing ɗin main feature na efficient respiratory system. Me yasa ba su plant ba su da active respiratory system a plant kenan? Sannan ka zana diagram kaka na respiratory system na ainihin human being. Salamu alaikum.